Wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su wannan littafin, yafrahuna bima unzila ilayka, suna murna, alfahari, muna alfahari da alqur'ani.
Muna jin daɗi.
Muna alfahari da abin da aka sauka maka. Sai ya ce wa minal ahzabi, a ɓangaren 'yan ƙungiyoyi, Man yunkiru ba'dahu, akwai wanda aikin su su musanta ɓangaren Qur'anin.
Man yunkiru ba'dahu. Aikin su.
Ba shi yasa ake taron nanaye ba ma a wata jihar yanzu, saboda a musanta alqur'anin, taron 'yan nanaye.
A ƙaryata Qur'ani, ƙwarai.
Taron fa an yi shi ne don wulaƙanta alqur'ani.
Ƙwarai.
To ku jira ku rubuta, duk wanda ya sa baki akan wulaƙanta alqur'ani sai Allah ya wulaƙanta shi. Idan kai rashin sa'a, idan jiya ana ce ma mai martaba, sai yau kila ka ji ana mara martabar. Allah ya tona asirin. Ai taron 'yan nanaye ne. Wallahi ku haɗa zuga ku je ku ce wai dan ma wulaƙanci, sai ka samu jahilin mutum, wai dan ka gane sai a ce za a yi tambayoyi akan masu ƙur'ani zalla, sai a ce kuma 'yan Kala Kato, saboda ya wulaƙanta alƙur'ani, saboda shi ƙaton banza ne, jahili murakkabi. Wannan taron 'yan nanayen abin da suke so kawai, yau Alaramma ya bugi ƙirji ya ce iyayen Annabi 'yan wuta ne, ya ce zo ga kujerar kana.
Abin da ake buƙata kenan.
Wata ran ya ce yaro in ya shekara 10 bai sallah a kashe shi, sai a ce to zo ga kujerar kana. Wata ran in mun yi tafiya da Alaramma, Alaramma ya kusa mutuwa, mu yanke shi mu cinye, ya ce zo ga kujerar kana. To wai muka dawo ya za mu ce da matansa ma tukun ce mun cinye Alaramma, wallahi yunwa ce muka da. Wai matan nan ya za su ga mu ne?
Kun san yadda za ku ga.
Wannan yan uwantaka, Alhaji Hafizu, waya take ne?
Kaki.
In ce da Allah uwar gida da amarya ku zo, kun ga tafiyan nan da muka yi yanzu ba doguwar tafiya muka yi ba, rana ta gobe ko kilomita dubu da kusan 600 da wani abu muka yanke. To sai muka dawo muka yanke Alarama a hanya. To idan na kira uwar gidan da amarya, wadda Allah ku bani wani irin bayani ya kamata in mata? In ce kin ga mun ga ba zai kai ba ne, ga zazzaɓi, ga tashi hankali, mu ma ga yunwa, to muka yanke shi dai mun gasa mun cinye. Uwar gidan nan sai ta ce Allah ya muku albarka. Ko wannan al'umma su suke da bakin ƙazanta da wai za su haɗa taron 'yan nanaye su wa ƙur'ani wulaƙanci. Wulaƙanci, kai kana shakka Allah ba zai wulaƙanta su ba ma, kai kanka ma ka ƙaryata alƙur'ani. Kai kanka ka ƙaryata alƙur'ani, taron 'yan nanaye. To idan za ka yi haka sai a tafi da kai. Ko kuma irin su Ma'isha ya zo ya ce ai in yunwa ta yunwa, ga uwarka ga matarka, ba matarka uwarka ta mutu. Ba an yi wannan fatawa ba ita ba?
An yi ta ƙwarai ba.
Saboda mata yanzu wannan uwar idan a gabanta aka yi wani wa'azi, dan Allah ta yi sa'a haihuwa?
Haka.
Ga matarka Alhaji Abubakar, ga kuma tsohuwa, ita ta sunkuya ta haife ka, kuna tafiya yunwa ta yi yunwa, abincin na mutum ɗaya ne. Alhaji Habu, ka ɗauka ka ba matarka tsohuwar ka tana gani, ki ce ke baba, ke baba, haka musulunci ya ce, ke ko kin mutu ba komai.
Gaskiya.
Wannan haihuwa ba wannan fa su ne wai suke ba da wannan fatawar fa.
Ƙwarai ku.
Ai gara barar da shi in dai wannan irin haihuwar za a yi. Mata ta fi uwa. To idan wannan fatawoyin za a taron nanaye, za a ce to kana son Annabi. To wai ku lura da kyau, wai wane dare ne jemage bai gani ba? Ƙarshen lamba, ƙarshen lamba mutum ya ce maka kai kafiri ne, kai mushriki ne, ƙarshen lamba kenan ko?
Ƙarshen lamba kenan.
To duk lambar da za ta biyo bayan wannan take, ba dai Kala Kata ba ne ko ta tsine. To bayan wannan lambar take sai mu ji tsoron me zan za a yi taron nanaye, mu ji shakkan me a taron. Duk irin furcin da za a furta mun san, mun ɗauka, mun iya, mun kuma gamsu, mun yadda, kuma bai hana mu zama lafiya ba. An faɗe shi a baya. Ƙarshen dai lamba a ce ma kafiri ko mushriki. To kafin mu shekaru nawa ana ce da wasu mushrikan, kuma taron nanayen za a yi irin wannan. To dan kun zo kun yi ta Allah ga mu ga ka ga su.
Shi kenan.
Ga mu ga ka ga Qur'ani, ga 'yan nanaye suna nuna mutane wulaƙantar littafinka. Idan littafin naka bai isa ba, Allah ka nuna musu su ɗin ne ba su isa ba.
Gaskiya ne.
Yau mu taro za a yi mana yanzu, wace kalma za ka faɗa wadda ba mu santa ba? Kalmar dai ka ce kafiri, ita kenan.
To tambayoyi kai jama'a.
Wai tambayoyi. To wai Allah za su yi tambayoyi ya rage wani addini ne? Abinda ma nake tambaya kenan.
Allahn za a yi wa tambayoyi ya rage wani abu da ya kamata ya isa? To ai taron nana ya tashi mu gani idan da mai bin Qur'ani ƙwaya ɗaya da zai ce a a a ai da aka yi taron nan sai na gane Qur'ani bai isa ba. Wallahi baka isa ba. Baka isa ba wallahi. Sai dai ai taron nanayen a tashi a haka.
A yi musu dariya kuma wallahi.
Kuma ai dariya.
Sai sun yi abin kunya ma a gurin Allah.
Wani ma ya ƙara ganewa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu. Su aikin su in dai Qur'ani ne to nan suke musu, suke kyama. To wannan take guda uku ba littafin da yake da shi a duniya.
Sai Qur'ani.
Sai Alqur'ani.
Tabbas.
Innahu, shi wannan Alqur'anin, wa innahu laqur'anun, shi wannan karatun Qur'anin karatu ne karimu mai daraja.
Haka yake.
Duk duniya in ana neman wani karatu aka ce wanne ne mai daraja, kai kila a wurinka turanci ne, mu a wurinmu Alƙur'ani. Domin za ka iya kashe wa 'ya'yanka duk abin da ka harance ma za ka yi ka kashe musu a boko. To amma kai da ka san Ƙur'ani Allah ya masa signing, ya yi masa stamping na daraja, dan me ba za ka kashe taka dukiyar akan Ƙur'ani ba? Sai ya ce amma fa gashi nan fi kitabin, daraja ta biyu, a cikin takaddun nan, a cikin littafi makanun wanda ake adanawa, ba ayar da take canjawa ko wasali bai canjawa.
Allah.
Kuma duk shedancin shedan bai isa ya canja Alkur'ani ba.
Insha Allah.
Kuma duk ilimin mai ilimi bai isa ya kawo wata aya da ba Alkur'anin ba. Shi yasa ya samu tsaro fi kitabin makanun. Sai ƙarshe ma ya ce la yamassuhu illa almutahharun.
illa
Waɗanda mutahharuna aka tsarkake zuciyarsu su ne kaɗai ke yadda da Alƙur'ani.
Haka.
Ba mutahhiruna ba, mutahharuna.
Na.
Zuciyar an tsarkake ta. Zuciyar da kaga tana jin haushin Qur'ani ƙazamar zuciya ce.
Ƙwarai.
Babu albarka a cikinta. To mu ɗauka Alƙur'ani daga wa yake? Ka san shi ba za ka ba da tarihi ka ce bayan Annabi shekara 200 wani ya tashi ya rubuta ba. A'a, tanzilun ne min rabbil alamina. Duk kuma wanda ya wani saɓanin Ƙur'ani shi ba rabbil alamina ba ne.
Ƙwarai kuwa.
In ka ƙaryata shi dama baka da kyas.
Baka ƙaryata rabbil alamin.
Baka ƙaryata rabbil alamina ba. Saukarwa ce daga wanda ke tarbiyyar alami na duniya duka har ƙwaro. Domin wani abin da Allah ya bashi ilimi, ƙwaro ne sai yayi abin da ba za ka iya ba.
Dole.
Ai azaba ne Alƙur'ani ga wanda bai da imani, bai yarda da Alƙur'ani ba.
Hasaratun Allah.
Kana karanta masa sai ga cin mutuncinsa kake, ka ta mai da hankali. In aka yi rashin sa'a ma sai a je a yi taron nanaye a wata jihar, a ce an yi ne don 'yan Kala Kato, taron 'yan nanaye. Saboda azaba ce Alƙur'ani ga wanda bai da imani, amma natsuwa ce ga wanda yake da imani da Alƙur'ani. Ko su na baya fa wanda suka yi faɗa da Annabi, a irin basirar su fa, a irin tasu basirar, wai annabin suka rena. Mu muna da shaida a yau, duk wani ɗan ƙungiya, ba hina kama suna ba, ya san fa Alƙur'ani gaskiya ne. Me ya hana shi yarda da Ƙur'ani? Mu yake jin haushi, mu yake jin haushi. Amma ka fito ka ce Ƙur'anin ƙarya ne mana in ka isa. To matsalar mu kake jin haushi. Haka ya faru a zamanin Annabi. Suka ce abasharan minna wahidan nattabi'u.
Inna idan lafi dalalin wasu.
Wa suke jin haushi kenan?
Annabi.
Annabin suke jin haushi. A basharan minna wahidan nattabi'u, a ce mutum ɗaya za mu sa gaba mai tabi. Saboda me ba su, amma sun san Qur'ani gaskiya ne. Matsalar bai ba mu san me muka yi musu muka ba su haushi ba. Eh, saboda mu ne muka faɗa, amma kai ma ka san gaskiya ce. Sai ya ce iya masu imani ke yadda da Alƙur'ani ya zama shiriya ko rahama.